Mutumin, ok, kace a gaida Fatima da Zara, ni ne naku Suleiman PC daga Kwawa. Nam. Bari mu je yanzu mu duba wani video, mu ji sauti, ainihin dialogues din wajen nake son mu saurari, sai mu dawo cikin gida mu zo mu yi ainihin fashin bakin wannan video. A gwada mana wannan ainihin scene din.
Ki ne cikin situation haka na ciwo? Wanda bai same ki?
Ranka ya bata ban mutu ba ko?
Fatima.
Kwarai ma kuwa. Da na mutu, da ka fi kowa futawa. Wanga ne irin promise da kai mini. Love da ka promise na shi ke ga.
Fatima, please, I can explain.
Bayan abin da ka gaya mini, ba ka yi ka aure na macen da bata da baba. Bari in tambaye ka. Ni na haife kaina. Ni na sa kaina cikin situation ga na nike. Menene nawa ciki?
Ba ki da laifin komai, Fatima. Ba ki da bakin komai cikin wanga situation. In ana bidan masoraci rago cikin soyayyan ga, wallahi bai wuce ni.
Duk mugayen wishinka gashi ya zo ciki. Ni kuma irin wishi na da nike da shi na alkhairi duka ka zubar da shi. Ina ƙoƙarin gani da kai mun zama mata da miji. Kai ma kana can maganganunka duka ya zama kamar mafalki.
Fatima, please stop.
Tsaya wurin nan, kar ka zo kusa da ni.
Da kin force ki ji abin da zan faɗi miki.
Wannan scene kusan na ce kusan zuwa wajen ƙarshe ne, amma before this scene, Umi, mun gan da Jarmai da abokin aikin shi suka zauna inda shi ya tunzura shi. Kusan ai Jarmai ya give up. Don akwai da yake cewa wannan bosu Ahmed. Kaga kenan ma shi da kanshi har ya, amma ya tunzura shi by saying cewa, a to kai ya kai saurin give up saboda kawai maganar iyayenka. Is it not too late for him?
Very late. In fact, ni wuri na wo, in ni ne ma Fatima, ban bari yayi magana ya kai biyun nan ma. Na ce ma yayi sai ya tafi kawai. Saboda ya gwada min kaman sunan shi bai bi shi ba. Da ni ne shi, yanda ya yanke hukunci ya saya nan, ya saya nan. Eh, ya saya nan. Meaning maganan shi bai iya saya on his feet ya yanke hukunci. Bai kai namiji ba. Bai isa ba. Don inda nan ka feel kaman the game is over, she ka hand over ka bayar.
Bayar, ka ce amma kula maka.
A kula maka, a yi yanda ya kamata. Kai ka ja baya. So me ya pushin ka, ka kuma komo kana min wani magana?
No, his friend.
Oh, come on.
Aka mai ya ce
Abin da ya kamaci ya yi tun da farko cikin episode 3 ko 4 da na faɗi maka nan, shi ke ne farun nan.
Da ya kamata ya stand firm.
Ya kamata ya saya firm. He is a man. Akwai so many ways da dai ya bullo mata da wanga magana. Kin ji yanda magana yake, amma yanzu akan ganin ni da kirka duk ba mu ci iyayenmu ba. Yasa ya menene mafita? In kun kasa samun solution, maybe wurin nan kun ce, "Okay, bari mu kowa ya je on a separate ways ba for a meantime, ya so mu duba ya abin zai tafi." Maybe ma in ka kawo wannan shawaran wurinta, sai ta ce, "To, tun da option da aka baka kenan, ka bar mu sai da za mu je mu nemi babanmu." Maybe da wannan idea na ya fito, amma kai ka keep everything thinking you are going to be a man, you are going to be the jarumai that he is not.
Muna zancen iyaye, uba ya ce mai gashi nan, yana shi.
Ya ba shi option.
Iyaye.
Ya ba shi option.
Option na is a hard one.
It's a hard one.
So why are you there now?
Ya kamaci da ya try.
Ya yi wani effort.
No, Ba effort.
Wato wani effort.
Why are you there now?
Ya kamaci da ya make effort tun beginning nan ma. Ba kai kowane effort ba. Ai mutum da in ka gan wani challenge dai zai fi ƙarfin ka, ka try ne. You don't just give up like that. Ko ka try ma ka fail, you try again. You keep trying.
Har ka ga dai ba za
ka gan kaman abin gan kan nan da kake yin nan ya kuma fi ƙarfin ka. Then you move on to another thing.
Aminu Salisu kace, "Salamu alaikum sarauta, fata alheri. Wai dama haka cast ɗin Ghana suka iya Hausa film sosai?"
I'm shocked. Fata alheri. Aminu Salisu, mun gode da wannan sako. Sai Munira Ibrahim da ce, barka da warhaka. Ni gaskiya acting din da Wandiya da Mummuni suke yi gaskiya yana burge ni. Daga Munira, Gombe, Nigeria. Imran Madaba ko kace ba Mummuni an yi maka waƙa aka ce amma ka ƙi ji, domin an ce in an girma a san Ai.
an girma.
Sai Gazali Sa'idu Hamajam kace, barkanmu da dare. Ni sabo ne wajen kallon shirin Fatake, amma gaskiya na fara jin daɗin shirin, especially since na Mummuni duka. Keep up the good work. Gaisuwa ga Sarauta and our aunties. Guda fa sister ne.
A ni yanzu ma na zama Mummuni ma na dawo daga aunty. Eh, ni ma.
Honorable Ibrahim Aliyu Dala ka ce, salamu alaikum, na muku fata alheri dukkanku da kuke gabatar da wannan sharhi. Gaskiya Mummuni akwai ƙarfin zuciya. Yaya za ka kori matanka tun baka kama madafa ba? Wato yana da ƙarfin zuciya. Na ko Honorable Ibrahim Aliyu Dala, Gombe a Najeriya. Dama wajen nake so in zo yanzu. Haƙan shi nan ta ci ruwa, ya zo ya ga Fatima, ya tabbatar ya san can kuma bai da ma information cewa zancen landlord bai san an clear wannan da yasa shi yanzu yana da vim, ya san wannan trapin ya riga ya yi. Reaction shi wajen koran matan shi.
Bra Mumuni dai mu duka mun san halin shi. Isa yanzu akan gama batun shi ya fara saba min ma. Inda ya yi ma first wife shi. Me ke gwada kaman bai yi ma wan kuma.
Second wife.
Aka ce a ba ya dibo ba, ɛno na yɛde bɔ takyi.
Nan wato tsumagiyan da ake bugun Hussein Shi za da ki
uwar gida.
Za a yi ma Amarya.
Hassan. Haka in uwar gida ne, tsumagiyan da za a zane uwar gida da shi za a
da shi za ma amarya, eh.
A yayi ma uwar gida. Isa ya kai kan ita kuma.
Ya ga bai da mafita can.
ko ya kai Domin gudan na ita tana da yara, su sun saya sun fight mata. Da bai samu ita ba, dole ya komo da shi kan wan. Shi ya samu perfect excuse da zai doki ya bi da shi. Shine abin da ta yi.
Kuma ga shi kin mai dilka.
To bayan dilkan ga kuma abin ya je waste kenan.
mai dilka Kuma kasa ya samu mai ya sha.
Ina son wannan scene, bari in duba Yadda aka yi action kuma yadda ma normal setting cikin gida, yadda abubuwa zai kasancewa, ga makwabta an fito ana ba da haƙuri, ya ƙiji da an buga min wannan scene ta na ji daɗi matuƙa.
Wedding yayi kyau.
Sai Muhammad Sani Musa Sani ka ce gaskiya shirin Fatake yana ɗaukan saiti sosai. Abin kan gwanin ban sha'awa, ba na son a ce na rasa kallo a kowane sati. Fata alheri gare ku daga Muhammad Sani Musa a Kaduna, Nigeria. Sai Aisha Mai Dala da yika ce, assalamu alaikum, gaskiya ni Fatima ta burge ni yadda ta yi wa Ahmed. Da bata yi hakan ba, da wato bai kira Sa'a ba, saboda domin ni na so in ga Ahmed da Sa'a da sun yi aure. Ok, wato ok, ga ok, ga ok, a bari mu ɗan ji sautin wannan.
Ba zan bar ta zubar min da mutunci.
Ni fa ba fada ni da shi muka yi ba. Kawai dan ban samu na gaya mai Fatima ba ta da lafiya ba, wannan kawai ne laifina.
Kin ji ko? Dan bata
A kula kallon shirin tattaunawar Fatake da kuma muke duba ainihin scenes nan dai, ainihin zance ne da ake yi. Wato bari mu duba sakonnin ku wasu da suka shigo. Alhassan A Abdu kace, fata alheri, muna tare da kuwa yanzu daga nan Larabar Abasawa, Gezawa Local Government a Kano State, Nigeria. Mun gode. Sai Alhassan A Abdu har yanzu da kace a cewa Aisha akwai wani ba Kano yana ciki. Ok. Sai Ummu Majid ce gaskiya ni fan ɗin Mummuni ce, kuma Fatima ba ta da tarbiyya sosai, ba ta iya magana ba wallahi. Daga Nigeria. Ok, Ummu Majid kika ce, salamu alaikum, sunana Aminatu Rabiu Musa, Katsina Dutsen ma, ina gaida Sarauta, masha Allah. Ok, dai yi ma Fatima fada ta koyi magana. To nan scene ɗin nan nake so da an buɗe mana volume kaɗan mu ji. Na ji daɗin.
Ba mun saboda Allah da Annabi ka yi haƙuri.
Ka yi hankuri.
Ka yi haƙuri saboda Allah da Annabi.
An doki sunan
Allah baka. Duk laifinta ne, amma ka yi haƙuri.
Mumuni, Mumuni, dan na san irin abin da yake faruwa tsakaninka da matarka. Amma dan Allah ina neman ka afuwa, kai mata haƙuri. Ka yi haƙuri.
Malam Buniya, ka fidda bakinka cikin wanga magana. Ina jin kunyan idonka, ina jin kunyanka sosai. Macen da ba ta kaunanka, ba ta kaunan jininka, me za ta yi ɗakinka? Dole ki bar gidan ga. Na ce kin bar gidan ga. Na rantse da Allah, ke duba kin bar gidan ga. Na je gidan ga, na je na komo na iske ki. Ba na hanya.
Saboda wannan figaggiyan yarinya Fatima kake wannan. To a can
Korle Kin gani ko? Duk laifinki ne.
Laifina ne?
Laifi, don ni da ke ke saye, aka zo aka koro miki Fatima na ciwo, ba ke kin gaya ma Mumuni ba.
Na ruwanki?
Ni dai na gan dai baki dai gyara ba. Baki gyara ba nake gaya miki.
Ya shafe ni, sake min kaya.
Haka dai.
Sake min kaya.
Haka dai.
Kenan dai.
Gashi nan dai.
Yan gutsuri tsoma duban maganan ɗakin mutane.
Mun gode, mu komo studios, mu zo mu ji wato wannan scene ne, is a typical compound house wanda kowa da ruwan shi cikin harkan kowa.
bari
Kin ga makwabciyar ta gaya mata, kuma wannan bata kyauta ba. Ki yi maganan zancen life and death. At least an zo an faɗi, an ce ga halin da Fatima ke ciki. Ta gaya wa Mummuni da it won't change anything, kamar yadda ka faɗi, domin ga makwabciyar ta gaya mata. So in ka duba lamarin scene ɗin da kuma yadda aka create compound da yadda abubuwa, haka normal ake.
Haka ake yi. Balle muka zo cikin zangonninmu, har ma ya kuma zama gidan musulmai. Ai aka ce musulmi duka dan uwan shi ne musulmi ko? In ka duba, balle ma gidajen da mata suka yi yawa, ana poke nose cikin lamarin juna. Kowa na son ya gani wanga maganan shi ya fito. Shi wani kuma shi yana ɓoye nashi fa. Mai yiwuwa ma sun da suke condemn ta ma, akwai worse things da su suke yi, amma ba wanda ke ji.
To sai ka ɓoye naka, in baka fito da shi ba, ai ba za a sani.
To, ita nata nan wawanci kuma muganci ne, saboda ba ta yi smart enough ta faɗi ma mijinta ba, don ta san ko ya kai dai mijin ya gane kamar Fatima ta kwanta hospital.
Bari mu zo cikin irin compound house ɗin nan. Mu zo scene ɗin da landlord ya zo iske Halidu yana wanki. Amma da farko da ya so ɓoye mai da cewa, oh, yana dai gyara wajen ne, sai da wani
Da yana yanka kaman ko albasa ne ko menene.
Vegetables, za a yi abinci.
Amma Sarauta, ya min daɗi da ka ɗauko wanga topicin shi Halidun ga. Kaga Sarauta, ban ji daɗin abin da landlord ga yayi ba. Saboda yana happen cikin zangonninmu so da yawa.
Me yasa?
Mata da miji ne. Yana da hanya ya taimaka ma matan shi. Kuma ni ina son in encourage maza da yawa su ringa tanyon matansu wani abu haka. Yana da ban sha'awa. Amma zango muna da wani perception, wani tunane kanmu na inda an ga namiji maybe ya shanya mayafin matan shi ne, ko maybe ya zo gida ana yayyafi za a yi ruwa ba matan, ya cire kaya ko ya yi wani abu, ko shi ga an mai da shi talk of the town. Kai bai kai namiji ba, kai kaza. Annabi ma, according to malamanmu sun gaya muna, yana tallafa ma matan shi. So what's the big deal? Menene cikin zango ake son a mai da shi wani? Duba, in kika ga, excuse my one, annan ga, in kana gida guda da su, kaga matan shi ta sauke rogo za a yi sakwara, yana daka. Kaga maybe tana abinci, ya je dibo ruwa. Ba wannan zai sa a ce kai ba namiji ba ne. Ba wannan zai sa ka gani mace tana wahala, namiji bai tallafa mata, all in the name of wai a cikin community an abin gan shi. Kai ka yi, a yi koyi da kai.
Na'am.
I think that's the best thing to do.
Kin gani ba, magananki daidai ne, amma in dai aka duba yanda matan shi take sa shi aikin nan, it should be out of his own free will. Kar ta
Haka ne.
Yes, one tana sa shi ne.
Wandiya, yasa nike, Wandiya ita maganan ta ai ba yi. From beginning na riga na bar kun understand ni kallon da nike ma Wandiya. Ba ta ganin kan mijinta da gashi. Ba ta ajiye shi matsayin miji ba.
Shi kuma da shi ciki don ya riga ya
So that's exactly what we are talking of here.
Amma nan abin da ya bar mijin ya zama laughing stock saboda yadda take mishi.
Take treating shi ne.
Ba wannan ba.
Amma ba
Ke dai na understand yanda take treat, amma da landlord ya gani, in ni ne landlord da na encouraging shi, kai abu ya burge ni.
Amma ya ji matan shi kuma ta yi magana.
Amma ya yi Ba ji an riga an san ta.
Da bar director da ya buga min wajen mu ji dialogue.
An san ta.
Akwai abin da ya prompt wannan. Farko shi da kanshi.